Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Da Na Gaba. Shirin Da Na Gaba shiri ne da yake tattaunawa da 'yan siyasa daga kowace ɓangare, kama daga manya har zuwa ƙanana. Yau cikin yardar Ubangiji shirin namu ya samu bakuncin Injiniya Mahmud Sani Yakasai, wanda yake takara a ƙarƙashin tutar jam'iyyar AAC. A madadin hukumar tashar Ruwan Dare da masu kallon mu, mune maka barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
A bisa al'ada wannan shiri, za mu so ka bayyana masu kallon mu takaitaccen tarihinka, ma'ana wane ne Injiniya Mahmud Sani Yakasai?
To, alhamdulillah, masu kallo, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahmud Sani Yakasai, kamar yadda yake an haife ni a Yakasai a cikin birnin Kano. Na yi makarantar Shawaci Primary School. Bayan nan na je makarantar koyon sana'a karama ta Wudil, wacce ake kira Craft School Wudil. Daga nan na je makarantar koyon sana'a ta Kano, wacce ake kira Kano Technical Training School, wadda take Technical College yanzu. Sannan na je makarantar koyon babbar sana'a ta Kaduna, wato ko Kaduna Polytechnic. Bayan nan kuma na yi digiri na a fannin gini a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria. Na yi aiki a ƙarƙashin wata hukuma da aka rushe, ana ce mata Rural Development Agency. Sannan kuma na yi aiki a RECA, wato ko hukumar ba da ruwan sha da gine-gine. Bayan na bar aiki, na kafa ƙaramin kamfanina na gine-gine wanda shi nake gudanarwa. A fannin siyasa kuma na yi siyasa a kamar inda take tare da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, wanda a nan na samu dama na manajin darakta na KASEPA har kusan sau biyu. To, wannan shine takaitaccen tarihi na.
A ranka ya daɗe, to menene ya ja hankalinka ka shiga, ko in ce ka fito wannan takara ta gwamnan jihar Kano?
To, abin da ya ja hankali na shine ya kamata a ce mun samu ci gaba a Kano fiye da yadda muke da shi a yanzu, wanda kuma ni na ga dalilin da ya sa ba mu samu wannan ci gaba ba saboda wasu, wato lugogi na gudanar da mulkin siyasa, wanda ni a fahimta ta nake ganin da an bi shi da an sami ci gaba fiye da yadda muke da shi a yanzu. Wannan ko ya haɗar da yadda za a gyara environment, wato ko muhalli, da kuma yadda za a gyara ilimi, da yadda za a gyara kiwon lafiya, da yadda za a gyara sadarwa, da yadda za a gyara tsaro, kuma babban abun da yadda za a tabbatar da adalci a gwamnatance. To, wannan shi isa na fito, domin ka duba ita gwamnati wacce za ta kawo ci gaba a yanayi na demokradiyya, gwamnati ce wacce take ko kuma ta ginu a kan shika-shikai guda biyar. Babbansu shine adalci, na biyunsu ilimi, na uku kiwon lafiya, na huɗu sadarwa, na biyar tsaro. To, waɗannan in ba a daidaita su ba, sai ka ga da wahala ake samun ci gaba a ƙasa, ballantana a jiha.
Kasancewar waɗannan abubuwa da ka ambata har guda biyar, duk da cewar abubuwan suna da yawa, a dunkule ka bayar da su. To, idan za mu ɗauke su filla-filla, akwai misali ɓangaren 'yan kasuwa, wanda jihar Kano tana ɗaya daga cikin, ko in ce ita ce cibiyar kasuwanci a ƙasa gabaki ɗaya. Sannan ga ɓangaren ma'aikata, sannan al'ummar gari. Wani irin tanadi ka yi a wannan ɓangare?
To, kamar inda ka faɗa, 'yan kasuwa suna da muhimmiyar rawa da suke takawa a Kano, saboda Kano jiha ce ta kasuwanci. To, shi kuma kasuwanci ba a tsaye yake gu ɗaya ba, tafiya yake. Kuma kasuwanci ba a Kano kawai ake ba. Kasuwancin Dubai yana da nasaba da na Kano, kasuwancin China yana da nasaba da na Kano. To, idan ba tsayawa aka yi aka daidaita kasuwancin Kano ya tafi da na sauran duniya ba, to sai kaga in ba a yi wasa ba za a bar mu a baya.
Idan ka duba ita kasuwa, dole sai tana da turki, wanda kuma in ka duba a Kano har yanzu ba mu yi wa kasuwancin mu turki ba. To wannan shine abin da nake so na yi ne wa kasuwancin Kano turki. Me kai wa kasuwancin Kano turki? Shi ɗan kasuwa idan yana kasuwancin abu, to ya kamata a ce yana da hannu a yadda ake yin wannan abin. Wato ko wannan abin ba shi zai dinga kaɗa shi ba, a'a, shi ɗan kasuwa ne zai kaɗa wannan abin. Ta nan ne za ka ga ɗan kasuwa yana da damar ya tsaye da farashi, ya tsaye da yawan kaya da za su shigo, ya tsaye da yawan kaya da za su fita, ya inganta, ya kuma gyara shi kansa yadda ake kasuwancin wannan abu. So tarnaƙin da muke da shi yanzu a Kano shine kasuwancinmu ba shi da turki. Yawancin 'yan kasuwa ya kamata a ce suna da hannun jari a ko'ina idda suke sai da kayansu. Kamar misali, in ɗan kasuwa atamfa ake sayarwa ne, to ya kasance yana da jari a kamfanin da yake atamfan nan, domin in ba haka ba zai zama ɗan kuci ba mu kawai, ba ɗan kasuwa ba.
To idan na lura da bayananka, kusan kana magana akan wato manyan 'yan kasuwa kenan. Ya batun ƙanana?
Ƙananan 'yan kasuwa da manyan kasuwa duk 'yan kasuwa ne. Shi jari ko hannun jari babu kaɗan babu babba. In ka duba, idan ka duba ilimin zuba jari da kuma ƙirƙiro masana'anta, to ba ta ga hannun babba ko ƙaramin ɗan kasuwa. Du jari jari ne. Abin da ake so dai kowa ya kawo karansa. Idan mai ƙwarya ya kawo, mai ƙoƙo ya kawo, mai ludayi kawo, masaki cika zai yi. In kuma masaki ya cika, shikenan kasuwanci zai miƙe.
To duba ga wannan ɓangare mun ɗan taɓa shi kaɗan, yaya batun ɓangaren ma'aikata, musamman yadda suke ta kuka akan abin da ya shafi rashin kulawa da gwamnati ba ta ba su sosai, musamman wajen biyan albashi zuwa kan 'yan fansho? Me za ka ce game da wannan?
To shi in ka duba albashi, wato in dai zancen gaskiya za ka yi, za ka ga cewa albashin nan a yanzu dai ba da gaskiya ake yi ba. Domin in ka duba albashi gaskiya, in ba dai babban ma'aikaci ba, kai ko babban ma'aikaci in ka bar shi da albashinsa ba lallai ne ya riƙe shi ba. To wannan muni na albashi shi yake kawo rashawa da cin hanci a ma'aikatan gwamnati. Kuma abin da za a gyara, za mu yi mu gyara wannan shine za mu zazzage ma'aikata, mu duba su, mu inganta ƙwarewarsu. Idan aka samu ƙwarewa a ma'aikata, to za ka ga cewa wannan ma'aikata ma da kanta tana shigo da kuɗaɗen da za a iya biyan ma'aikaci har a rara a wani abu da ragowar kuɗin. In ka duba yanzu, ka ɗauki misalin ma'aikatu, a zamani muke da ake kira sustainable era, wato ko wani zamani ne na abu ya riƙe kansa da kansa. To idan ka gyara ma'aikaci, zai yi aiki, aikin ya yi kyau, ya yi kuma ya kawo kuɗin shigar da za ya riƙe albashinsa har ma ya taimaka wa gwamnati da wani abu. To amma yanzu kaga babu shi kansa aikin an inganta shi, babu inganci, ba a koyarwa, a daɗa koyarwa da ma'aikata su tafi daidai da zamani. In suka tafi daidai da zamani, su kuma ka ga abubuwansu suna shigowa, sannan har ka ba su albashinsu wanda ya dace da su, kuma har a samu amfani daga gare su.
To idan haka ne, kamar yadda kake faɗa, akwai ma'aikatan da za ka ga musamman abin da ya shafi ɓangaren koyarwa ba guri ne wanda kuɗi yake shigowa ba. Idan an faɗa haka, to mutane masu kallon mu za su ce to kamar irin waɗannan ɓangaren ya za a yi su samar da kuɗin da har za a samu kuɗin da za a biya su albashi, a samu rara gwamnati ta wadatar da ta yi wasu aikace-aikace?
Idan ka duba, akwai ma'aikatan da ake kiransu ƙashin bayan gwamnati, wanda a ciki su ne maka magana abinan guda biyar. Kuma na gaya maka wasu ma'aikatan za su samu kuɗi har su yi rara. To daga wannan rarar za ka biya wa'ancan ƙashin bayan gwamnati waɗanda su ba sa kaga kiwon lafiya ba riba ake ci ba, ilimi ba riba ake ci ba, amma akwai ma'aikatan da ake cin riba, su za su tallafa wa wancan. Yanzu Kana da labarin cewa Lagos za ta iya biyan kanta komai da komai. To ai da haka take yi. In muka kawo shi Kano, mu ma za mu iya. Saboda haka ma'aikatun, wato hannun dama zai cuɗi hannun hagu, kuma abu ne mai sauƙi.
Idan muka tafi ɓangaren noma, wani irin tanadi aka yi wa ɓangaren noma matuƙar Allah ya ba da iko an samu nasarar cin wannan zaɓe?
To, ɓangaren noma wani ɓangare ne mai rikitarwa gaskiya. Kuma zan faɗi wannan tsakanina ga Allah. Noma tana ƙunshe da siyasa ta duniya. Domin in mutum yana da hankali zai ga cewa me yake hana mu noma. Duk in ya tace tace ya natsu, zai ga ba laifinmu ba ne. Akwai wayansu abubuwa da ake kallafa mana akan noma waɗanda suke hana noman mu ci gaba. In ba haka ba, menene ya kawo taki ya tsada bana? Wataran kuma a ce maka tsutsa ta cinye yabanya, wataran a ce kaza, wataran a ce kaza. Duk shekara a nomanmu sai an kawo wani abu da yake yi mana cin kaski a cikinta. Abin da ake so, shugaba ya zama mai dabara, gwamna ya zama mai dabara yadda zai kaucewa wannan tarnaki da ake sa mana, wanda idan aka ce za a faɗi wannan tarnaki sai a kwana ana maganar. Littattafai ne ga sunan fal da suke sun yi bayanin yadda muke samun kanmu a cikin tarnaƙin hana noma. Duk sanda mutum ya ci da kansa, to ya kau da matsala kashi 50 daga cikin 100 da za ta dame shi. To ko in ba mu da matsala, waɗanda suke tatsar mu, bai kamata in warware maka yadda zan yi ba, saboda abu ne na asiri, tunda akwai waɗanda suka sa ido kuma suke ƙoƙarin hanawa a cikin gida da wajen gida. Saboda haka ina so dai jama'a su gane cewa matsalar noma ba ƙanƙanuwa ba ce, kuma ba wacce za a faɗe ta ba ne a kafofin yaɗa labarai. Sai dai ni da zan yi, na san abin da zan yi. In na yi wuf na yi, mutane su fita. Allah ba shi, Allah ya ba mu ladan abin.
A ranka ya daɗe, gwamnatocin da suka gabata har kawo wanda ake suke kai a yanzu, mafi yawa aikace-aikacensu sun fi tare su ne a cikin birni. Idan Allah ya baka dama, wani irin shiri kake da shi abin da ya shafi karkara har zuwa birnin gabaki ɗaya?
To, alhamdulillah, wannan tambaya ka yi ta a daidai gurbinta, domin ni mai sha'awar raya karkara ne. Ina so in sanar maka cewa a 1990, a zamanin mulkin General Ibrahim Babangida, ya kafa wata hukuma da ake kira DFRRI, Directorate of Food, Road and Rural Infrastructure, wato ko ma'aikata ce ta raya karkara. Da ya kafa ta, ya nemi jama'ar Najeriya gaba ɗaya su yi rubutu akan yadda za a kyautata karkara. To, ya ba da wannan gasa hawa biyar. Akwai babbar, ita ce ta biyar ta ƙasa, wacce kowa zai iya shiga, domin akwai wacce iyakarta local government, wata iyakarta mazaɓa ma, wata 'yan makarantun sakandare, amma babbar ta ƙasa baki ɗaya ita ce gasa mataki ta biyar. Na shiga kuma ni ne na uku a ƙasa, kuma an bani kyauta, an bani certificate. Sai nuna maka cewa sha'awata ta raya karkara ta kai har na yi rubutu na ba ƙasa baki ɗaya shawara, har an ce ni ne na uku a ƙasa baki ɗaya, har an bani kuma kyauta da kuma takardar yabo ta ƙasa. Saboda haka a yanzu haka in na nuna maka a cikin Kano baki ɗaya, Kano State, na yi bincike tuntuni menene mazaɓinmu na karkara suka rasa, me kuma za a yi su tashi. Littafinmu yana nan, kawai so muke mutane su ba mu dama mu aiwatar.
To, ranka ya daɗe, duba da wannan dogon sharhi da kai akan abin da ya shafi ɓangaren noma, to akwai ɓangaren mata da matasa da kuma ƙananan yara, wani irin tanadi aka yi musu?
To.
Bari in so mai maka magana akan matasa. Ni abin da na sani shine matashi wanda ake kira matashi yau ya fito daga gidansu, ya kalli gabas, ya kalli kudu, ya kalli arewa, ya kalli yamma, ya rasa inda za shi, bai ma san me zai ba. Ai kaga masifa ta samu. Wannan ita ce babban ƙalubale. Amma kuma matasa suna da ƙoƙari. Za ga yawanci sun yi ƙoƙari, wannan ya yi NCE, wani digiri, wani kaza, amma babu aikin yi. To abin da zan fara yi shine in samar wa matashi abin yi, domin shi matashi rayuwarsa kamar madara take, idan ta zube an yi asararta. Shi matashi da kake gani ya kamata ya raba shekarunsa gida uku na rayuwa, daga sanda aka haife shi daga sanda zai bar duniya. Ya raba su shekara 25 biyar. A shekara 25 ta farko shine ko dai ya karatu, ya san sana'a, ya san abin yi, ya san inda ya dosa, ko kuma ya san menene abin da zai yi dai ya kyautata rayuwarsa. Idan ya yi wannan shekara ta 25 ta gaba, to shine zai yi gidansa, ya yi matarsa, ya yi 'ya'yansa, ya yi rayuwa har ya kai shekara 50. Daga nan kaga ya tanaji tsufansa, ya tanaji kuma yadda zai kyautata wa 'yan baya, kuma ya ɗora su a hanya. Daga shekara 50 ɗin nan shekara har zuwa shekara 75, matashi zai soma janye jikinsa, ya soma hutawa, ya koma ga ubangijinsa. Har kuma Ubangiji in Allah ya ƙara masa shekaru sama da 75, domin addini ya gaya mana shekarun mumini 60 ne zuwa 70. To in Allah ya ɗora masa a kai, kaga sai kuma ya koma ita tuba, ita istighfari da saurarakinsu, wanda zai kyautata lahirarsa. To kaga rayuwa ta kyau. To irin wannan muke so mu ɗora matasa a kai. Ba aiki ne ba mu da shi ba, yadda za mu ƙirƙiri aiki ne ba a yi. Wannan shine tarnaƙi da aka sawa matasa, kuma shi za mu cire musu. Ka ƙaddara yanzu ka ajiye naira biliyan 1, in Allah ya yarda da biliyan 1n nan sai matashi wajen 10,000 sun yi aiki a shekara 4, aƙalla kana biyan su 30,000. To za ka ce yanzu abubuwa da ake yi ba za a iya ajiye biliyan 1 a ƙirƙiri aiki kamar inda da ke ba. Yanzu ma'aikatar da muka aiki reka, ai ita direct labor ce, ma'aikatanta ne suke gine-ginen, ba kwangila ba ce, ba kaza ba kaza ba. Ɗan ciri wani abu kai irin reka, ka ɗebi ma'aikata. A zamaninmu akwai matashi ya fi 4,000 da yake aiki a wannan ma'aikata. Ina dabarar wannan? Me yasa ba za a yi ba? Yanzu in ka duba tituna, akwai interlock. Wannan interlock da kake gani, akwai ƙasashen da shi suke tituna, ƙananan tituna. Ka ƙaddara ka samar da shago-shago na interlock guda 1,000, ka sa mutum goma goma a ciki, aikinsu ka koya musu yadda za su yi interlock mai nagarta, gwamnati ta dinga saya. Irin ƙananan titunan nan na cikin gari da suke ba wasu manya-manyan motoci ne suke hawa ba, a gyara a sa. Matashi bai samu aiki ba? Ya samu aiki. To in ka zo matasa, akwai mata akwai maza. Saboda haka in dai ka kyautata harkar matashi, mata da maza sun shiga. Su kuma mata, abinda ya kamata a koya musu ladubba na zamantakewa mace. Akwai ladubba na zamantakewa mace. Ita mace tana da rayuwarta daban take da namiji. Idan ka koya wa mace ladubbi na zamanta ya mace, in Allah ya yarda za ka ga cewa rayuwarta ta yi kyau. Har abada ina yaba wa wani shugaba da ake kira Lee Kuan Yew, wanda yake shugaban Singapore ne. Ina kiran mutanenmu su dinga sauraron me yake faɗa kan mata, me mata suka yi wa tattalin arzikinsa, menene rayuwar mata yanzu a Singapore. Wa'annan dabaru ne da ba za mu faɗe su a kafafen yaɗa labarai ba, muna nan mun tattara su.
Kuma da izinin Allah an ba mu dama za mu yi, amma mun yi tsokaci cewa a dubi wannan ƙasa yaya matanta suke. Mu ma mun san da aka yi, mun karanta kuma mun gane kuma za mu yi.
Ranka ya daɗe, a matsayinka na injiniya wanda ya karanci harkar gine-gine, kasancewar wannan yanayi da muka ya wuce na damuna an samu ambaliyar ruwa, wani irin tanadi kai wa al'ummar jihar Kano matuƙar Allah ya ba da dama?
To, kaga ambaliyar ruwa a Kano sananniya ce, ba tun yau ba. Domin zan iya tunawa a 1978 Kano State da kuma tallafin Majalisar Ɗinkin Duniya sun ba da kwangila, an yi nazarin magudanan ruwa a Kano, kuma an fitar da jadawali wanda ya haɗar da duk yadda za a gyara magudanar ruwa, waɗanda kuma za a yi domin su kaucewa irin wannan ambaliyar ruwa da ake samu yana nan. Ni zan iya tunawa kafin Turawan da suka yi wannan aiki su tafi, ni aka haɗa ni da su muka karce bayan plaza zuwa yadda wato ko riba Gogau, wato ko ƙoramar Gogau ta fada ƙoramar Jakara suka haɗu, nan muka karce inda ake cewa wajen Mai Kilago. Haka muka kaucewa gurin Mai Kilago muka gyara gurin nan. Na tabbatar a layin Dabinai na Fage tun daga nan bai ƙara samun ambaliyar ruwa da ta dame shi ba, wadda da a kullum sai gidaje, duk damuna sai gidaje sun zube a gurin nan. Abin da ina nan, wannan jadawali ina nan da tsari, har yanzu ba a samu gwamnatin da ta tabbatar da shi ba. In Allah ya ba mu dama za mu tabbatar da shi. Tun 1979, 1979, abin nan a shirye yake har yanzu, kuma muna nan da shi. So wannan za mu tabbatar da shi, kuma an tabbatar da shi, ba za ka sake ganin ambaliyar ruwa a Kano ba.
Ranka ya daɗe, a ƙarshe wani irin kira za ka yi ga al'ummar jihar Kano?
To, ina kira ga al'ummar jihar Kano da Allah kansu ya waye, idansu ya buɗe, su fahimci cewa yanzu dimokuraɗiyya ake. Kar a ba su tsoro a ce ko su zaɓa ko a dake su. Kar a ba su kuɗi su yi zaɓe su jefa kansu a cikin jidali. Ina kiransu da su yi amfani da basirarsu, su duba kamar inda Bahaushe yake cewa mai kamar zuwa akan aika, ko kwa da mai kama ake yin ƙota. Duk Bahaushe ya faɗa, 'yan magana sun faɗi wannan. To ya kamata mu sa idonmu, kada mu yi kwaɗayin cewa abin da za a ba mu yanzu 'yar 500, 'yar 1000 ko 'yar 5,000, mu je mu yi zaɓen da za mu sha wahala na shekara 4 ko 8. Wannan shine kiran da zan yi, kuma ya kasance mutanen Kano da Allah su dinga sauraron maganganu na ilimi, na fahimta, na dabara, domin a haɗa kai da hannu a gudu tare a tsira tare.
Sai a yi sallama da masu kallon mu.
To, ina godiya matuƙa. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya tabbatar mana da alheri, Allah ya mana zaɓi mafi alheri. Na gode.
Ruwan Dare TV gama duniya.